To madalla, a jamhuriyar Nijar hukumomin sojin ƙasar sun ayyana zama makoki na kwanaki 3 bayan kisan da aka yi wa dakarun ƙasar 29 a wani harin kwantar bauna da ake zargin mayaƙan ƙungiyar 'yan tawaye ta EIGS ne suka kai a yankin Tawa da ke kan iyaka da Mali. Mayaƙan 'yan tawaye sun zafafa hare-haren da suke kai wa yankin, inda a cikin watanni 2 sojoji fiye da 100 ne suka rasa rayukansu. Daga Maradi ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Wasu dakaru na musamman ne na rundunar Garde Nationale GNN da ke sintiri a Tabatol da ke arewacin jihar Tawa suka fuskanci harin kwanton bauna da ake kyautar zaton cewa mayaƙan ƙungiyar IS a babban Sahara ne suka kai masu. Da misalin ƙarfe 2 na ranar jiya Litinin ne rahotanni suka ambato cewa ana can ana ta mummunan ba ta kashi tsakanin mayaƙan na ƙungiyar IS a babban Sahara da kuma dakarun ƙasar ta Niger. Karambatar da haifar da hasarar rayuka masu ɗumbin yawa a ɓangarorin biyu. Gwamnatin ƙasar ta Niger a cikin wata sanarwar da ta fitar biyo bayan wannan arangama ta bayyana cewa tun daga ranar 26 ga watan da ya shuɗe zuwa 2 ga watan nan na Oktoba, dakarun ƙasar sun gudanar da wani aiki na sharar daji domin kakkaɓe 'yan ta'adda na ƙungiyar IS a babban Sahara da suka yi kaka gida akan iyakar ƙasar ta Nijar da Mali. Aikin, in ji sanarwar, ya ba da alfanu ganin yadda dakarun suka yi nasarar hallaka 'yan bindigar da dama tare da lalata kayayyakinsu na aiki. Sai dai in ji sanarwar, yayin da suke dawowa ne wani ɓangare na dakarun ya fada kwantan bauna da ɗaruruwan 'yan bindiga cikin motoci da kan babura suka masu a arewa maso yammacin Tabatol. Maharan sun yi amfani da ababen fashewa da motocin kuna bakin wake, lamarin da ya sanadiyar mutuwar dakarun ƙasa ta Nijar 29, wasu biyu kuma suka yi mummunan rauni. Ta haka ne kuma, in ji sanarwar gwamnatin, gwamman 'yan bindiga sun bakunci lahira. An toya baburan su 15 tare kuma da kama kayayyakin aikinsu masu ɗimbin yawa. In ji sanarwar, ta hanyar na'urorinsu na sadarwa ne aka gano cewa suna samun ban hannu daga waje. Wannan dai ita ce hasarar rayukan sojoji mafi girma da ƙasar ta yi tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin wannan shekara. Matsalar tsaro dai ita ce hujjar da sojojin suka bayar a sahun gaba wajen kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Har kan sojoji da farar hula daga ƙungiyoyin masu da'awar jihadi na daɗa ƙaruwa a ƙasar tun bayan hawan mulkin sojan. Ƙungiyoyin na masu tada ƙayar baya na neman kafa sansanoninsu ne a wannan yanki, abin da ke zama babban ƙalubale ga hukumar na Nijar, waɗanda suka ce za su yi dukkan ƙoƙarin da ya dace don hana afkuwar hakan tare da tabbatar da kwanciyar hankali da tsaron al'umma da dukiyoyinsu. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.